Akwai wani mara lafiya da ya zo clinic ɗina, ya ce shi shugan shi baya da kyau, ya yi duk abin da na ce ya yi amma shugan shi baya da kyau. Daina cin abu mai siga, yana motsa jiki, yana cin abinci da ganye da yawa, har na sa shi yana cin ganye kamar akuya, shi dai abun ya dame shi. Na ce ka kwantar da hankalinka, ka yi hankuri. Na ce to ya dunkula hannunsa. Na ce yawan abincin da yake ci ya yi dunkulen hannunsa guda nawa? Ya ce eh, yana ci dunkulen hannunsa kamar guda uku ko huɗu. Ya ce to damuwan kenan, ba yadda za ka na cin abinci dunkulen hannunka guda uku ko huɗu ka yi tunanin cewa ka zai yi kyau. Hakan nan kuma akwai wanda ta zo clinic ta ce to ai ita tana bin doka, don abin da take ci baya wuce dunkulen hannunta, kuma tana sa ganye da yawa, kuma tana motsa jiki, kuma tana kiyaye abubuwa masu siga, amma shuganta baya da kyau. Ya ce to ba damuwa, dunkulen hannun abincin da kike ci, sau nawa kike cin abinci? Wai sau biyar ko sau shida, duk lokacin da ta ji yunwa tana cin abinci. Ya ce to in kina cin abinci duk lokacin da kin ji yunwa, ya shugan ki zai yi kyau? So me darasi da muka koya daga wayannan labari guda biyu? Shi mutumin nan da ya zo yana cin abinci da yawa, ba yadda kana cin abinci da yawa shugan ka zai yi kyau, don wanda yake da ciwon shuga baya da isasshen insulin da zai iya handling abinci da yawa. So in jikin shi ya handling wanda zai yi handling, sauran zai kasance a jini, sai shuga ya tashi. Banda haka kuma, wanda suke da tsananin kiba, in kana cin abinci da yawa kana bukatan insulin da yawa ne ya handling abinci da yawa. To insulin da jikinka zai fitar da yawa shi zai kara sa ka yi babba sosai, don insulin shi hormone ne mai sa kiba. Darasi na labari na biyu kuma, ita ta yi ƙoƙarin rage yawan abincin amma tana ci akai-akai. Kai mai ciwon shuga, in kana ci akai-akai, shugan ka zai na ta up and down, up and down kenan. Shuga ba zai taɓa yin kyau ba don kana cin abinci akai-akai. Hakan nan kuma mai tsananin kiba, in kana cin abinci akai-akai, jikinka zai dinga fitar da insulin kowane lokaci, ba za ka taɓa iya ramewa ba. So mene shawarar? Na ɗaya shine ku rage yawan abincin da kuke ci, kuma kar ku ci abinci ya wuce su uku a rana. Waɗansu ma har intermittent fasting suna iya yi, musamman in baka da ulcer. Da yawa daga wanda suke cin abinci da yawa suna ce suna da ulcer. Ku je ku samu likita a treating ulcer, ko kuma ma tsakanin abinci me yasa ba za a ci karas, ba za a ci cucumber ko apple ba? So da fatan kun gane kuma za ku ci abinci yadda ya kamata.